Wa rahmatullah. Ina jin takaicin barin Libya da na yi saboda wani mutumi da na ga ya fito yana wasu maganganu. Shin matasanmu na Libya, me kuke yi? Ba ku san inda yake ba ne? Ba za ku iya kamo shi ba ne? Shin kuna tsoron mutuwa ne? Ko kuma za ku bari ana taɓa mutuncin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban ku kuna gani? Shin matasan Libya, me kuke so a yi muku? Na san cewa akwai tafiyayyu, akwai mutanen Najeriya, akwai Niger, akwai wanda suke da zuciya da zimmar soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin menene yake, me kuke jira? Wanne abu kuke tsoro? Wanne abu kuke tunani? Na rantsi da Allah, ko za a harbe ku, in dai za ku ga wannan
Ni kaina ya daɗe yana ban mamaki, musamman 'yan Libya. Yau 'yan Libya zan dawo kanku, musamman 'yan Libya. Ni wannan abin ya daɗe yana ban mamaki, musamman wanda suka yi suka bar wannan ɗan iskan yaron, ɗan iskan yaron har yake abubuwansa yanzu. Wallahi da ina Libya ko ina Sudan ko ina Masar ko ina Algeria ko kuma ina Chadi, wallahi wannan gayan ya faɗi wannan gurin, ya faɗi wannan maganganun ko, na rantse da girman Allah sai na taka na shiga har Libya na yi masa aiki, na bar Libya. Wallahi, wallahi, kaji na rantse. Har yanzu wannan abin yana ban mamaki. Kuma mun riga mun san cewa al'ummar Libya mazaje ce. Libya ba doka ne da ita ba. Wallahi dan kai baki ka je ka kashe baki, wallahi ba ruwansu, ba wani bincike da za a yi. Wallahi sai dai ka je ka ɗauki gawar ɗan uwanka kawai, sai dai ma'aikata su ɗauki gawan kawai su je su binne. In dai wai baki ne ya kashe baki, wallahi a Libya babu wani doka, babu abin da za a yi in dai ƙasashen Larabawa nan ne, Allah, saboda mun riga mun san shi. Amma yau ga wannan malamin ya keta janabin Annabi, ya keta janabin iyayen Annabi, amma yana zaune yana bidiyoyinsa. Wallahi abin yana ban mamaki. Nan fa ba zan taɓa mantawa ba fa. Kuma wannan ƙasar akwai mutanen mu 'yan Najeriya, akwai mutanen mu 'yan Nijar, akwai mutanen mu 'yan Nijar, mutanen da shugaban ƙasarsu ko kuma ƙasarsu aka taɓa, za su je su samu mutum su jaro shi a cikin gidansa su masa duka. Don mun gani akan ɗan malam, mun gani akan ɗan malam ko yaron malam ake ce mai wannan gayan, wanda ya ɗan so ya fito ya wasu maganganu, sai da suka bi shi har masallacin Juma'a a gaban Larabawan, sama da mutum 20 30 suka masa dukan bala'i saboda ya taɓa Nijar ko kuma ya taɓa shugaban ƙasar Nijar. Amma yau ga wanda ya zo ya taɓa janabin Annabi, ya taɓa janabin iyayen Annabi, kuma yake abubuwansa hankalinsa kwance a cikin Libya. Wallahi azin, 'yan Najeriya mazauna Libya da 'yan Ghana Hausawa mazauna Libya da 'yan Nijar Hausawa mazauna Libya, don girman Allah ku nuna kishinku akan addinin Musulunci. Don girman Allah ku nuna kishinku akan addinin Musulunci fiye da kishin da kuke nunawa akan ƙasar ku Nijar, fiye da kishin da kuke nunawa akan al'ummarku, akan Annabi. Saboda Annabi daman ba za ka so shi ba sai ka tabbatar da cewa ya fi babanka, ya fi mamarka, ya fi ƙasarka, ya fi duk wani abu naka. Sai ka fifita komai a kansa, sannan kake cikakken masoyin Annabi, sannan kake cikakken masoyin Annabi. Amma yau ga wannan bawan Allah, kuna kallonsa, kuna rayuwa da shi, kuna binsa, kuna sauraronsa, yau shi ne ya fito yi wannan maganar. Wallahi har yanzu duk lokacin da na yi scrolling na gansa, in ka ji abin da nake ji a cikin raina, wallahi Allah kaɗai ya sani. Ashe ba ni kaɗai ba ne, sai na tsinci wani bawan Allah ma yana wannan maganar. Amma gashi nan an ja baki an yi shiru, abubuwan sai yake tafiya. Eh, ya kamata yanda kuke nuna kishi a wasu guraren, a wasu guraren, kar ku manta fa, ita kanta kanta ƙasar da kuke nuna kishi a kanta fa, Jamhuriyar Musuluncin Afirka ake ce mata a yanzu fa. Ita Jamhuriyar Musulunci Afirka ita kaɗai ce a duk duniya wacce ga baki ɗaya daga 100% ga baki ɗaya musulmai ne duk duniya, ita ce. Kuma ita ce muke kira a yanzu Jamhuriyar Musulunci, wadda nan gaba kaɗan za ta ajiye duk wani tsari na yarai ne, na Turawa ne, na Hausa ne, ta ɗauko tsarin addinin Musulunci ta tafi da shi. To yau fa ga wanda ya zo da addinin Musuluncin, ya kawo mana shi, ya kawo ya nuna mana sa. Yau gashi nan wa'yansu 'yan iska masu lalata al'umma, masu farraka al'umma sun fito suna keta janabin iyayensa, kuma suna keta janabinsa, kuma an ja baki an yi shiru. Dan Allah ku nuna mana zarrar da kuka nuna akan yaron malam. Ku nuna mana kishin da kuka nuna akan yaron nan, wato yaron malam, lokacin da zai yi sallar Juma'a kuka taru a kansa sama da mutum 100 suka masa duka, ko mutum 20 ne. Dan Allah ku nuna mana irin ta ko akan yaron nan ne. Dan Allah, ko ba za ku iya kashe shi ba, ko ba za ku iya illatar da shi ba, dan girman Allah ku nuna, ku ladabtar da shi, ku nuna mai cewa a Libya yake, kuma Libya ba ta da doka.
Ku nuna mai cewa duk iskancin da yake kuna kallonsa, kuma kuna bin sa, kuma kun san abin da yake yi. Amma yau kun ja baki kun yi shiru, kun yi shiru kuna kallo. Ku al'ummar Nijar da ku al'ummar Najeriya da duk wasu al'umma da suke jin yaren Hausa na Libya, kuna kallo yana wannan abin. Wallahi duk sanda Allah ya dawo da ni, duk sanda Allah ya dawo da ni, na dawo Masar ko na dawo Sudan, wallahi sai na shiga Libya. Kuma in har na shiga Libya, wallahi akan ka zan shiga. Wallahi akan ka zan shiga Libya. Wallahi sai na ma aikin da duk in ma ka yi sa'a ka rayu, to duk duniya wallahi in aka ce wa ka fi tsana ko kuma wa maida ka haka, to sai ka tuno da ni. Yana zaune hankalinsa kwance yana abubuwansa. Dan iska, in banda kafirta kafirta juna ba abin da ke ba fa ƙoƙarin su haɗa ba. Iri irin su fa, su fa ba ƙoƙarin su fa wai a zauna lafiya fa. Ba wai ƙoƙarin duniyar musulunci ta zauna lafiya ba, a mu ɗin ma so suke su farakar da mu. Amma an ja baki an barsa yayi shiru, abin da ya ga dama yake yi. Kuma kuna kallon sa. Kuna kallon sa bayan akwai kuna da yawa, kuna da abin da za ku yi masa wanda shi da kansa nan gaba idan aka ce yayi wannan, dan wannan idan ba sa shi hankali aka yi ba, a gaya mai cewa ba a gida Najeriya, dan wallahi da a gida Najeriya yake ma da ba maganar sa. Barantana a bariki, a bariki dan kana baki ina baki na illatar da kai, babu abin da za a yi. Gashi ne yana abubuwan sa har yana wani izza. Dan Allah ku nuna mana kishin manzan, kuna son manzan Allah, ku nuna mana kishin kuna son iyayen annabi, ku nuna mana kishin kuna son addinin musulunci, ku nuna mana kishin cewa musulunci ya fi kanku, ya fi ƙasarku, ya fi iyayenku, ya fi iyayen iyayenku. Ku nuna mana cewa za ku iya mutuwa akan annabi, in dai akan wannan bawan Allah ne. Amma an ja baki an yi shiru. To Allah ya samu. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa arewa ba mu da 'yan gwagwarmaya, kuma ba mu da masu kishin arewa. Duk wanda za ka ga ya fito yana kiran kishi, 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 to kaɗan ba shi ɗan lokaci kaɗan, shi da kanshi zai yi amansa ya lashe. Zan yi bayani ne akan zuwan Tinubu Daura, kuma zan yi bayani zuwan Rarara da kuma waƙar da yi, da yadda na hango 'yan kuci ku bamu ko kuma 'yan muna so mu samu hanyar mu ma a taimaka mana yadda suka fito. Idan ba ku gane ba, ina nufin 'yan midiyan mu kenan. Wanda cikin ikon Allah wai kawai sai na fara tsintar 'yan midiyan mu, wasu su dinga fitowa suna cewa wai mun maka hasada, mun maka hasada, mun maka bakin cikin, mun maka kyashin, amma Rarara gaba kake yi. Dan girman Allah ka ji wani jahilci, ka ji wani daƙiƙanci da 'yan midiyan mu na arewa suke. Wani kuma ya ce ai mun fito ba irin zagin ka ba mu yi ba, yanzu gashi nan mun zo ɗaurin aurenka, kaza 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 kaza. Dan girman Allah, ashe mu jauratin mu ma waɗanda ake yawan kallon su a shafin nan namu, wallahi ba su san ma me suke yi ba, ba su ma san me ake nufi da gwagwarmaya ba, ba su ma san aikin su ba, ba su ma san me suke yi ba kwata-kwata. Wallahi wa ya gaya muku Rarara muke wa kishi, muke wa bakin ciki? Shi waye shi? Wa ya gaya muku cewa wai dan abin da ake zuwa a bashi ne muke maula shi ma ya bamu? Wa ya gaya muku? Wa ya gaya muku fito wanda kuke kuna zagin sa, kuna masa, kuna faɗan laifinsa, wai bakin ciki ne ko hasada? Ashe ku har yanzu ma ba ku san me kanku ba. Duk mutumin da zai kalli arewa, ya kalli halin da arewa take ciki, ya kalli irin masifar da arewa take ciki, wai ya ce wai mun ma hasada, mun ma bakin ciki, mun ma takaici, amma ga sai gaba kake yi. Wallahi wannan ya nuna cewa ba ku san komai ba. Da wanda suka fito suka yi bayani, da wanda kuma dama muna kallo suna hotuna da su, da wanda kuma daman already yaran su ne. Shi yasa a kullum nake tsine wa celebrity din arewa, ba mu da su, ba san me kishi ba. Wallahi ba san me kishi ba. Majority na cikin gida Najeriya, ba zan tsallake kowa ba. Wallahi in tsiraru daga ciki, su ma kuma ba yadda muka yi da su ba, muna jiran mu ga zuwa gaba su ma mun tabbatar da za su kauce. Wa ya gaya muku mu Rara? Ai duk yaƙin da zaka yau idan ka fito ka faɗi laifin Rarara, wallahi ba wai laifin Rara ka faɗa ba, kana ceto yancinka ne da ƴan uwanka da aka sa a cikin duhu na arewa. Yau idan ka fito ka soki laifin gwamna ko kuma Tinubu, ba wai Tinubu ka zaga ba, kana takaicin abin da yake faruwa a arewanka ne domin a dakatar da kai. Ba wai kana mai bakin ciki ko kana mai hasada bane, ba wannan bane. Idan ka ɗauki wannan abin a haka, to wannan ya nuna kai kingime man jahili ne, baka san ma me ake kira da gwagwarmaya ba. Yanzu gashi ya je zunzurutun an ce wai Katsina babu ba ƙorafi, wanda duk duniya ta san ƙarshen ƙorafi dai a yanzu ba inda ya kai Katsina. Za ta zo ta biyu ko ta zo ta uku a arewa, za ta zo ta biyu ko ta uku a arewa, tunda har yanzu ba a gama kisa ba.
Ba a gama kashe-kashe ba, 'yan bindiga suna abin da suka ga dama a cikin Katsina. Asali ma kuma 'yan asali wannan ba maganar tsadar rayuwa ake yi ba, akwai korafin da ya wuce wannan? Amma a haka wannan tsinan nan dan baki, wannan tsinan nan mai baki kamar zunubi, Ubangiji Allah sa zunubin da ka tattaro a wannan duniyar Allah sa ya kai bakinka, ya kai bakinka muni. Ya fito ya yi waƙa, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai ka rasa ina mutanen mu suke. Gashi nan yanzu mun raja'a kawai, in dai zaka samu ka ci ka sha ka samu kuɗinka, to a kashe uban kowa. Haka kuke tunanin cewa za mu kyanto arewan mu? Haka kuke tunanin cewa arewa za a samu zaman lafiya? Ai wallahi arewa ba magana a samu zaman lafiya in dai irin wannan tunane-tunanin ne. Yanzu gashi nan Rarara din har ya fara bi yana jawo masu zagin nasa, yana ba su ciyaman, yana ba su wannan ciyaman ina ne na ƙasa kaza, wannan ciyaman ina ne na gari kaza. Duk waɗanda muke ganin cewa suna da kishin, suna mu'amala akan Rarara, wala ya jawo su jiki. Gashi an bashi wata zungureriyar mota, zai kuma ya zo ya yi tafiya irin ta 13-13 na wancan karan. Wancan karan da ya yi 13-13, to yanzu wannan karan wa'annan jahilan yan midiyan daƙiƙai masu ƙaryan gwagwarmaya su za a zo a tattara kuma a ci gaba da tafiya da su. A lokacin da aka mai da arewarsu kwata, ake zubar da jinin yan uwansu, ake kashe danginsu, aka ƙirƙiro musu dukkan masifa, dukkan masifa ta duniyar nan idan ka zo arewa za ka same ta. Amma a lokacin kuma za a ƙara wata sabuwar tafiya domin a kai Tinubu gaba. Allah ya isa mu wallahi. Sai ka rasa waye mai hankali, waye mara hankali a arewa, daga mu har malaman namu, har sarakunan namu, har shugabannin namu. Wallahi al'azim, shi yasa wani lokaci idan ka ce zaka sa bakin cikin arewa, wallahi kana cikin tafiya sai dai ga kai sama ka faɗi ka mutu. Kai sama ka faɗi ka mutu saboda zunzurutun takaici da bakin ciki. Shi yasa wani lokaci muke ganin abu ma sai mu kawar da kai, sai dai mu ɗauko labarai labaran mu na wani gu. Amma in dai akan arewa ne, to kana da dab da hawan jini da kama ka. In dai kai ɗan gwagwarmaya ne, sai dai ka fito kai iya abin da za ka yi. Amma dai arewa a wannan tsarin da nake gani, wallahi al'azim ba mu shirya fita daga cikin wannan masifar ba, sai dai ma mu ƙaru daga cikin abin da ya faru. Saboda duk wanda kake tunanin cewa za su yi tsayin daka din, su za ka samu kuma suna mara wannan tafiyar baya. Wai har wasu ne za su fito su dinga cewa wai kishi, wai mun yi hasadan, mun yi kyashi, mun yi zagin. Wa ya gaya muku shi kuke yi wa? Kuna yi ne dan ƙasar ku, kuna yi ne dan danginku, kuna yi ne dan arewarku, ba wai dan shi ba. Saboda shi ɗin gara ne, wawa ne, ya riga sai da kansa, ya sai da danginsa, ya sai da iyayensa, ya sai da yankunansa. Shi ne kuke masa nuni saboda Allah ya ɗan ba su ta baiwa akan ya waiwayo ya dawo ya zo a gyara gida. Shi ne wannan ya zama hasada, shi ne ya zama ƙyashi, shi ne ya zama baƙin ciki. Don Allah kar ku zama jahilai mana. Mu muna nan akan arewarmu, kuma wallahi in kowa zai koma bayan arewa, in kowa zai koma bayan azzaluman nan, wallahi mu muna nan za mu ci gaba da kira, za mu ci gaba da kira a yi addu'a, kuma za mu ci gaba da nuna mutanenmu abin da aka ɓoye musu. An zo an haɗa kai, abin takaici, an haɗa kai ƙasa sai ka ce babu gwamnati, sai ka ce babu mulki. Kudu suna nan zaune lafiyar su kalau, an ƙirƙiro mana dukkan wani 'yan ta'adda an sa mana arewa. Sai wani gara ya tashi wawa ya dinga cewa ai laifin 'yan bindiga ne, 'yan Boko Haram sun ƙara ƙarfi, 'yan kaza, 'yan kaza. Ba mu za a yi wannan rainin hankalin ba, ba mu za a yi wannan rainin hankalin ba. Waɗanda aka raina wa hankalin ma wallahi sai mun nuna musu hanya, mun tabbatar da cewa wa'annan gwamnonin da wa'annan waɗanda ake siya na arewa da wa'annan shugabannin, wallahi da wa'annan sarakunan, wallahi su suke kashe arewa. Yau idan aka nemi arewa aka rasa, babu kowa arewa, an kashe kowa, to wallahi kar ka sake ka zargi Tinubu, kada ka sake ka zargi Tinubu, kuma kar ka sake ka zargi duk wani jami'i na Najeriya. Ka zargi wa'annan manyan naku wanda kuke ganin cewa su ne shugabanninku, gwamnoninku, sarakunanku na sarauta, sarakunanku na musulunci da kuma manya-manyan malamanku, saboda ba su san kansu ba, san abin da suke yi ba, ba su san me su ba, ba su san me tunaninsu ba, ba su da hankali, kwakwalwarsu ta kifi ce. Shi yasa ake ta tafiya a haka, kuma duk duniya ba inda ake tafiya a haka irin arewa. Shi yasa amma ni wannan ɗan iskan Rarara ɗin, wallahi azim bai isa in masa kyashi ko in masa bakin ciki ba. In duniya ya mallaka, wallahi bai isa ba. To na riga na san ci yake a haramun, yana sha a haramun, kuma sannan da sa hannunsa ake tarmatsar da arewa, ake ruguza arewa. Iya wannan kaɗai ya ishe shi, kuma wallahi ba zai yi mutuwar, wallahi ba zai yi ƙarshe mai kyau ba. Kuma wallahi sai lokaci ya zo da rayuwarku da ranku da ransa Da rayuwarku kuna kallo da iri-irinsa da wanda suka ɗaure masa gindi, wallahi sai kun ga irin wulaƙantar da za su yi a lokacin da gaskiya ta tabbata a arewa, a lokacin da duk wannan ta'addancin aka gano ma wanda suka kullasa, a lokacin da aka kwaci arewan ƙarfi da yaji. To a lokacin iri-irinsu kuma za ku san me suka yi muku. Kuma waɗanda suka bi su ɗin ba su da uzurin da za su dawo kuma su ce mana ga magana ga zance, babu wannan. Amma wallahi shi bai isa ba, wallahi ƙaryansa da ku da ake zuwa a siyan. Idan za ku gane, ku dawo ku dake akan arewarku. Idan za ka fita ka je ka yi da kuka samu abin da za ka ci domin ka sayi data, ka ci gaba da tsayawa akan arewa, ka tsaya haka. Kar ka yi tunanin za a baka kuɗi ko za a baka wani abu domin ka ɗan canja mota ko ka canja gida. Idan ka ce za ka yi haka, to arewarka baka shirya gyara arewarka ba wallahi. Amma shi wallahi ba mu isa masa baƙin ciki ko kuma mu masa hasada ba. Arewar mu ce muke so mu ceto, kuma ko da ku ko babu ku, wallahi sai mun ceto ta. In Rarara zai siye ku ga baki ɗayan ku, wallahi mun san lokaci ne, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Kuma komun nisan zalunci, wallahi sai ya faɗo ƙasa. Mun ga su Hamana, mun ga su Fir'auna. Yau ina ƙasar America ɗin da har yanzu ma tana yi, amma dai ba irin da ba. Ita ma kanta faɗuwa za ta yi, barantana kuma ku yan ku ci ku bamu. Allah ya isa mu wallahi. A haka kuke tunanin za ku ceto arewa?